Duba da la'akari da abin da ya faru a jamhuriyar Nijar, a inda sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammadu Bazoum, 'yan Najeriya na fara kiraye-kiraye ga rundunar tsaron Najeriya da ita ma ta gudanar da wannan juyin mulki a gwamnatin demokuraɗiyya ta Najeriya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa kuma malaman addinin Musulunci na Najeriya sun isa Nijar don ganawa da sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar malaman addinin Musulunci ta Najeriya ta isa birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a ƙoƙarinta na shiga tsakanin sojojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Tawagar malaman ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Jibwis, wato Sheikh Abdullahi Balalau, ta ƙunshi manyan malamai irin su Sheikh Kabiru Gombe da Farfesa Mansur Sokoto da sauran kuma malamai. A taron da ƙungiyar ECOWAS ta gudanar ranar Alhamis a Abuja, ta sake jaddada matakin ƙaƙabawa Nijar takunkumai tare da umartar dakarun ƙungiyar su kasance shirin ko ta kwana. Gabanin taron na ECOWAS, tawagar malaman sun gana da shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS a fadar gwamnatin Abuja. Malaman sun shawarci shugaba Tinubu da kada ECOWAS ta yi amfani da ƙarfin soji don yaƙar wato jamhuriyar ta Nijar. Rundunar sojojin Najeriya ta ce kiran da wasu 'yan ƙasar ke yi mata da ta yi juyin mulki tsananin rashin kishin ƙasa ne da kuma mugunta. Shedikwatar tsaron ta Najeriya ta ce tana mayar da martani ne sakamakon kiraye-kirayen da wasu ke yi suna fakewa da rashin kula da walwalar dakarunta. Shedikwatar tsaro ba ta jin daɗin kiraye-kirayen da ake yaɗawa a intanet game da walwalar dakarunta, in ji Birgediya Janar Tukur Gusau cikin wata sanarwa a ranar Juma'a. Yayin da muke ɗaukar wahalhalun dakarunmu da mahimmanci, muna kuma yin tir da yunƙurin wasu na neman rundunar sojin Najeriya mai bin doka ta sauya gwamnati a ƙasarmu ba ta hanyar da tsarin mulki ya tanada ba. Muna tabbatarwa ƙarara cewa rundunar ta gamsu kuma ta fi son zama a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, kuma ba za ta taɓa yin wani abu da zai kawo wa demokuraɗiyya cikas a faɗin tarayyar Najeriya ba. Juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ya kasance na tara har da yunƙurin da bai yi nasara ba da aka yi a yankin Afirka ta Yamma tun daga shekarar 2020, inda ya shafi ƙasashen Mali da Gini da Burkina Faso da Nijar idan aka haɗa da Chadi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS, shi ne ke jagorantar yunƙurin tilastawa sojoji su mayarwa da shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa ko kuma su fuskanci hukuncin soji. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.